إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan farfadiya a nan cikin garin Abuja don taron shekara-shekara da muka saba yi don raya gidauniyar ilimi da ilimantarwa, ko kuma Islamic Convention, ma'ana ganawa ta musamman don tattauna al'amuran abin da ya shafi ci gaban addinin Musulunci a wannan ƙasa da makwabta, a ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Alhaji Sani Yahaya Jingir. Sakamakon wannan, ina mana gaisuwar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shekara ta 1441, wadda kuma aka ce mata 20-20 gida biyu, wai 20-20. Wani ba ma guje ne ya ba da san shi a je kasuwa a sayar. Sai dillali ya dawo ya ce an saya 21 babu. Ya ce ban sayar ba. A 22 babu. Ya ce a ban sallama ba. Dillali ya ce gaskiya sannan ya sayu 22 babu. Ya ce kai, ba zan sallama ba, 22 babu ba sa ba kuɗi kenan. Sai dai 21 babu. In ba sa a bani kuɗi, in ba kuɗi a bani sa. To ‘yan uwa, Bahaushe na cewa yabon gwani ya zama dole. Wato ni akwai wasu darussa guda uku da nake koya a wasu lokuta. Wato idan na tafi aikin haji, idan ina ganin ba zan iya ɗawafi ba, ƙafata na ciwo, idan na ga wata tsohuwa ko wani tsoho a dudduke yana tafiya da ƙyar da ƙyar yana dogara sanda yana ɗawafi, wallahi ni ma sai in miƙe. Nikan koyi wannan darasin. Na biyu, 'yan siyasan Najeriya suna ƙara taimako na wajen miƙe in yi aikin nan da na saba yi tun ina ƙarami. Yanzu daga lokacin da aka yi zaɓe na baya, akwai 'yan siyasar da tun daga wancan zaɓen har zuwa 2023 sai su kai ƙarfe 3, 4 suna tattauna ya za su ci zaɓe a shekarar gaba. To ni taimako na suke, sai in ga in har irin wa'innan za su jure da wannan, to ni da nike neman aljanna ni kuma in je in kwanta. Idan da malaman addinin Musulunci za su yi irin wannan ƙoƙarin, to da ci gabanmu ya ninninka wanda muke ciki a yau. To darasi na uku Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yakan tada mun hankali. Mun tafi Birnin Kebbi, ga munan a Birnin Kebbi Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Muka dawo by road, a hanya muka dawo gida. Hutun da muka yi kawai kwana ɗaya, ran Laraba gari ya waye na kama hanya zuwa Bauchi don za mu je buɗe masallacin Juma'a a Gombe. Na zo na kwana a Bauchi da niyyar in wuce Gombe da safe. Kawai sai na buga wayar shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, don mu gaisa da shi. Sai ce, to ai ga malam ma za ku gaisa. Da muka gaisa da malam, sai na ce, akara makallahu, ni ma gani nan a hanya. Sai ce mun, ai mu ga mu mun wuce Bauchi. Wallahi kawai ni sai na ji hankali na ya tashi. Idan malam zai tafi jihar Kebbi kwana 4 ko 5, ya dawo ya samu hutu rana ɗaya kaɗai, gari ya waye ya kama hanyar Gombe buɗe masallaci, kuma a dawo a tarbi wa'azin ƙasa a Jos. Kai kuma kana shugaban malamai, kana can a jihar ku kana bacci, sai dai ka zauna akan kujera a ma fifita, kai shugaban malamai ne na jiha. ‘Yan uwa, yau ɗinnan muna isowa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya buɗe kamfanin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na zirga-zirgar jiragen sama zuwa ƙasar waje. Jibwis Travel and the Tour Company. Wannan kamfani na tafiya umra ko aikin haji yana da cikakkun ƙa'idojin duk da gwamnatin ƙasa take nema kafin a yi approving abin nan, kafin a tabbatar da shi. Duk wata takarda ta ƙa'ida da ya kamata a samu daga presidency an samu. The Presidency, National Hajj Commission of Nigeria, License for Umrah Services, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Travel and Tour. Gashi muna da wannan certificate din. Bayan haka muna da certificate na Corporate Affairs Commission wanda Federal Republic of Nigeria suka ba da certificate a kai. Bayan haka hatta wanda ake badawa wanda za a shiga cikin kamfanoni na irin wannan zirga-zirga na duniya baki ɗaya, ga shi shi ma muna da shi. Wanda a yau ba za ka iya samun wannan certificate ba, ƙaranci sai kana da miliyan 100. Gayi nan muna da ainihin certificate na National Hajj Commission of Nigeria, duka dai ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Kai ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kira ga 'ya'yan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, musamman shugabannin majalisar malamai a jihohi da na gudanarwa, da daraktocin 'yan agajinmu da sauran ɗaiɗaikun attajirai da 'yan siyasanmu, ba wani abu muke nema ba, abinda muke nema lokacin da duk tafiya ta kama ku, ko ta umra ko ta aikin haji, to ku zo ku yi amfani da wannan hanya don mu raya wannan kamfani. Kuma muna kira ga masu hannu da shuni su zo su sai hannun jari a wannan kamfani Don kamfanin ya ci gaba da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. ‘Yan uwa musulmi masu girma, iyayena malamai sun riga sun gabace ni. Cikin wa'inda suka gabatar da wa'azi hankalin kowa ya tashi a nan akwai yayana Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa. In na ce yayana, ɗayan biyu. Ka san in zan faɗi wata magana, in na tuna Didi yana nan sai in janye. To jama'a, Sheikh Abdullahi Umar Dalla-Dalla yanzu ya sake yi mana tsokaci game da halin da muke ciki a Najeriya ko ma a duniya. Satin da ya gabata a cikin garin Rigacikun ina ɗaki sai na ji harbi ɗaya, na ji harbi biyu, na ji uku. Sai na bugawa yara na waya a wata unguwa a nan cikin Rigacikun, kuna jin harbin nan? Suka ce suna ji. Suka ce ai kusa da mu ne ma. Na ce to ba kwanciya za ku yi ba, ku tashi ku yi addu'a kuma ku yi shiri, ba a san me zai biyo baya ba. Ku fito da sunan Allah. Kuma duk wanda kuke maƙwabtaka da shi ku buga mai waya, da wanda yake da wani makami da wanda ma ba yi da shi, duk ku buga waya. Sannan wasu jami'an tsaro na gwamnati da muka sani, sojoji ko 'yan sanda, duk muka gaya masu, har muka buga waya muka sanar da mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ɗaiɗaikun wasunsu don su kawo mana irin abin da ake kira reinforcement. To bisa taimakon Allah dai mutanen nan irin 'yan ta'addan nan da shugaban malaman jihar Zamfara ya faɗi sun shigo cikin garin Rigacikun da bindigoginsu sun fi mutum 30. Amma bisa taimakon Allah fitowar da aka yi, da in sun yi harbi su ji an yi harbi, in sun yi harbi su ji an yi harbi. Gidan da suka shiga suka ɗauko wata mata, ana bin su suna harbi ana harbi, da suka ga an kusa kama su suka yadda matar suka yi fita. Kuma sai da Allah ya taimaka aka samu ɗaya daga cikinsu aka kashe. To babban abin da ya wajaba al'ummar musulmi mu koma mashi, ni abin da na koya ko na fahimta, babban abin da ya dace kawai mu yi, wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Babban abin da nake gani wajibi ne akan al'ummar musulmi a ko'ina a duniya, wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku kaɗai kurin, ku saki kowa ku kama Allah. Wani kuturu yana kan jaki, jaki ya fara tutsu yana shehu gyara, shehu gyara. Can da jaki ya kada shi ya ce ma shehu to bari ma dai. Wallahi in za a saki kowa a kama Allah to za a samu mafita. Saboda haka alam ya'ani lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم.
To daga ƙarshe dakata a nan domin malam ya gaya mun kada in wuce mintoci kaza. A ƙarshe abinda nike kira zuwa gare mu, mu koma ga Allah kuma mu ci gaba da addu'a. Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Wa ƙala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Wa ƙala rabbukum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Don Allah maimaita ayan nan mutanen jihar Borno su ji.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Mutanen jihar Yobe.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Hadda Adamawa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Jihohin Arewa gaba ɗaya.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Al'ummar musulmi gaba ɗaya.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Innal ladhina yastakbiruna.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku roƙe ni zan ansa maku. Da yake addu'a ibada ce, sai Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Lallai haƙiƙa wa'inda suke mun girman kai game da ibadata sai da na jahannama dakhirina, da sannu za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a makhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada, ko kuma addu'a makamin mumini ce. Saboda haka yanzu ƙasar Saudiyan nan da ake nema a sha makance mu da ita, ai so ake a hana mu tafiya mu roƙi Allah biyan buƙata ko neman tsari daga wasu bala'o'i. To idan aka yi ma musulmi asara aka hana su zuwa ƙasar Saudiya, kaga an hana mu zuwa mu yi ibada kenan, kaga an ci nasara a kan mu a gefance, kamar yadda Alkur'ani ya ce, zauna Alaramma, kamar yadda Alkur'ani ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum idza stada'u in istada'u afwan. Saboda haka kun ga nan gurin yaƙanmu ake a kaikaice, amma mutane ba su gane ba. Saboda haka wannan ƙirƙire-ƙirƙiren ciwuwuka da ake ƙirƙirowa na wannan karan na baya da aka yi, duk an yi ne domin a yaƙi musulunci da musulmi, kuma ba za a yi nasara ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.